ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا آخرة التي فيها
ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, yau muna yammaci na Alhamis, 6 ga watan Ramadan, hijira ma'aikin Allah shekara 1438, wanda muke gabatar da tafsiri a cikin wannan masallaci na Malam Yahya a unguwar Ibrahim. Da fatan ina mika gaisuwa ta gare ku, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ayar da za mu tashi yau za mu tashi a wannan aya, wa idza fa'alu fahishatan qalu wajadna 'alayha aba'ana. Bismillah.
أعوذ إذا فعلوا فاحشة قالوا وجدنا عليها آباءنا، قالوا وجدنا عليها آباءنا والله أمرنا بها. قل إن الله لا يأمر بالفحشاء، أتقولون على الله ما لا تعلمون. قل أمر ربي بالقسط وأقيموا وجوهكم عند كل مسجد ودعوه مخلصين له الدين كما بدأكم تعودون. فريقا هدى وفريقا حق عليهم الضلالة، إنهم اتخذوا الشياطين أولياء من دون الله ويحسبون أنهم مهتدون.
Wa idza fa'alu qalu wajadna 'alayha aba'ana. Sai su ce haka muka samu iyayenmu na aikatawa. Wallahu amarna biha, Allah ya umarni da haka. Kul, ka ce musu, inna Allah la ya'muru bil fahsha. Allah bai umurta da aikata alfahsha. Ataquluna 'ala Allah ma la ta'lamun. Kuna faɗin magana ga Allah abin da ba ku san hawa ba ku san sauka ba, abin da ba ku da ilimi a kai. Qul amara rabbi bil qist. Ubangiji na, ka ce musu Ubangiji na yayi umarni da adalci. Menene adalci a nan? Shine tauhidi, kadai ta Allah shi kadai. Wa aqimu wujuhakum inda kulli masjid. Ku daida fiskokinku inda kulli masjid, ga kowane masallatai ya wada'uhu, ku kira Ubangiji, mukhlisina lahu din, kuna masu tsarkake addini zuwa ga Allah. Kama bada'akum ta'udun, kamar yadda Allah ya halicce ku da farko haka za a tashe ku. Fariqan hada, wani ɓangare suna kan shirya, wa fariqan haqqa alaihim ad-dalala, wasu ɓangaren kuma bata ya cancanta a kansu. Innahum ittakhadhu shayatin awliya'a min dunillah, domin sun riki shaidan masoyi koma bayan Allah. Wa yahsabuna annahum muhtadun, kuma suna zaton cewa suna kan shari'a. Wa idza fa'alu fahishatan qalu wajadna 'alayha aba'ana. Idan suka aikata alfasha sai su haka suka samu iyayensu akai, suka samu iyayensu. Allahu amarna biha, Allah ya yi umarni da haka. Qultu, sai ka ce, qultu, sai na ce, kanat al-arab, Larabawa sun kasance, ma'ada Quraisha, banda Quraishawa, la yatufuna fil bayti fi thiyabi allati labisuha.
Ka'aba da tufafin da suka taɓa sawa. Yata'awwaluna fi dhalika annahum la yatufuna fi thiyabin 'asu Allah fiha. Sukan canza tufafin, ba sa dawafi da tufafin da suka saba ma Allah a cikin ta. Wa kanat Quraish wa hum al-hayy yatufuna fi thiyabi, su kam suna yin dawafi da tufafin su. Wa man a'arahu ahmadi thawban tafa fi, wasu kuma sukan yi aron tufafi domin su yi dawafi da shi. Wa man ma'ahu thawbun jadidun tafa fi, wanda yake da sabon tufafi zai dawafi da shi. Thumma yulqihi fala yatamaliku ahad. Wa man lam yajid thawban jadidan, wanda kuma bai samu sabon tufafi ba, wala a'ara, ba mai ara masa wani riga, tafa uryanan, sai yayi dawafi tsirara. Wa rubbama kanat imra'atun fatatawwafa uryanan, fatatufu uryanan, zaka ga da yawa mata sukan yi tawafi tsirara. Fata'ajjala ala farjiha shay'an, fataj'alu ala farjiha shay'an liyasurahu ba'd sitri. Takan ɗauki wani abu sai ta suturta farjinta, al'auranta da shi, amma tsirara ne za su yi. Isa suna rere wannan waƙa: al-yawma yabdu ba'duhu aw kullahu wa ma ba da minhu fala ahallahu. Al-yawma, a yau dai, yabdu ba'duhu, sashin jikinmu yakan bayyana, aw kulluhu, ko dukkanin jikinmu yakan bayyana, wa ma ba da minhu, abin da ya bayyana daga jikinmu, fala ahallahu, ba zan iya halatta ma wani ba. Kun fahimce ni? Wa aktaru ma kana nisa'i, da yawa abin da ya kasance mata, yutufna uratun billayl, suna dawafi, yatufna, suna dawafi tsirara ne da daddare. Wa kana hada shay'an qad ibtada'uhu min tilqa'i anfusihim, wannan abu ne da suka kirkira don kan bin son zuciyarsu. Wattaba'u bihi aba'ahum, suka bi abin da iyayensu suka gino a kai. Wa ya'taqiduna anna fi'lu aba'ihim mustanidun ila amri min Allah wa shar'i. Suka ga jingina da abin da iyayen suke kai, ai jinginuwa ne da abin da yake cikin shari'a, ai Allah ne umarni da haka. Fa ankara Allah ta'ala alaihi, sai Allah yayi inkari akan haka. Fa qala: wa idza fa'alu fahishatan, idan suka zo aikata aiki na albasha, qalu wajadna alayhi aba'ana, sai ce ai mun samu iyayenmu ne akai, wallahu amarana biha, Allah ne umarni da aikata shi. Fa qala ta'ala raddan alayhi, sai Allah ya magana yana mai da martani akan su. Kul, ka ce musu ya Muhammad, liman idda'a zalika, waɗanda suka yi da'awan haka din, inna Allah la ya'muru bil fahsha, Allah bai umarni da barna. Ai hada alladhi tasna'unahu fahishatun munkira, wannan abin da kuke aikatawa alfasha ne, abin ki, Allah bai umarni da shi. Wallahu la ya'muru bi mithli dhalik, wa kwacin haka kan Allah bai umarni da shi. Ataquluna ala Allah ma la ta'lamun, yanzu za ku yi faɗi, ku kirkiri abu ga Allah abin da ba ku da sani a kai. Ai atasnifuna ila Allah min al-aqwali ma la ta'lamuna sihhatihi, ku jingina magana ga Allah abin da ba ku da tabbas, ba ku da haƙiƙanin ilimi a kansa. Qul amara rabbi bil qist, ka gaya musu ku sani dai kawai Ubangiji yana umarni da adalci wal istiqama, shine istiqama, tsayuwa akan abu guda ɗaya. Shi yasa malamai ke cewa istiqama mutum ya tsaya akan abu guda ɗaya, kawai misali ake rakatain fajr, ka wani kullum kana kan da rakatain fajr, baka taba tsallake rakatain fajr. Ko mu ɗauka nafilfilu huɗu kafin la'asar, mutum yana tsaye a kai, misali shafa'i witiri, mutum ya kare iya rayuwar shi yana kai shafa'i da witiri, aka ce tsorewa akan aikin alheri ya fi karama dubu. Wa aqimu wujuhakum inda kulli masjidin wa da'uhu mukhlisina lahu din. Ay amarakum bil istiqama, Allah ya umurce ku ne da ku miƙa fiskokin ku, juya fiskokin ku wato zuwa ga wuraren sujada.
Wurin ibada amarakum bil istiqama, ku tsaya, Allah ya umarce ku wato da tsayin daka, mutum ya samu istiqama, gogewa, tsayuwa akan abu ba tare da sauyawa ba. Bil ibadati, idan ka fara ibada ba a son ga misali mutumin da zai fara na fikiru na walaha wanda mutum zai ƙarfe 9, 9:30, 10, 10:30, irin wayannan ba a son ka fara alheri ka daina. Kawai mutumin da ya saba makan shi karatu alqur'ani kafin ya kwanta, ko karatu alqur'ani kafin asuba, ko karatu alqur'ani bayan asuba, ba a so mutum ya daina. Abinda ka dawwama kana yi shine istiqama, ka daidaitu a kai. Wa aqimu wujuhakum, ku dai da fiskokin ku inda kulli masjid, kowane masallaci, ya wada'uhu, wurare sujada, wada'uhu, ku kira Allah, mukhlisina, kuna masu tsarkake addini gare shi. Amarakum bil istiqama, Allah yana umurtan ku ne da istiqama, mutum ya samu daidaituwa akan abu fi ibadati, akan bautan Allah. Fi mahaliha wa hiya mutabi'atul mursalin, sa'an nan kana bibiyan akan karantarwa manzanni, kana kai akan shari'a, akan abin da manzo ya dora mu akai. Al-mu'ayyidina bil mu'jizati, wa'annan manzanni Allah ya taimake su da wani ilimi na gagara koyi, dan adam ne wanda ba annabi ba zai yi. Annabi ya kuma mana da alqur'ani, wani bai zai iya zuwa da irin wannan alqur'ani ba. Allah yake cewa fa'tu bi mithlihi, ku zo da irin alqur'ani idan za ku iya, babu mai iya. Fima akhbaru bihi anillahi, cikin abin da ake ba da labari daga Allah, ba mu iya baka wannan labarin ya kai tsaye daga Allah sai manzo daga cikin manzannin Allah. Yau idan wani ce maka yayi mafarki an ce yayi kaza yayi kaza, bai yiwuwa mu gaskata shi. Me isa? Saboda Allah yake cewa wa khataman nabi, annabi shine cika makon annabawa, daga kan shi an riga an rufe. Kuma Allah yake ne wa akmaltu lakum dinakum, an cika addini. Kuma annabi ke cewa babu wani sako bayana, babu wani annabi bayana. Wa ma ja'u bi, duk abin da za a zo da shi min shara'i, na shari'u, dukkan wata shari'a, wa bil ikhlasi, da dukkan wani abin da za a tsarkake shi don Allah fi ibadati, cikin bautarsa, fa innahu ta'ala la yaqbalu al-amal hatta yajma'a hadaini rukunayn. Allah bai karɓan aiki sai ya dace da cewa shi yake kuma annabi ya zo da shi. An yakuna sawaban muwafiqan li shari'a, ya kasance wannan aikin sawaban, karɓuwar shi, muwafiqan li shari'a, ya kasance ya dace da karantarwar alqur'ani ko karantarwar sunna manzon Allah. Wa an yakuna khalisan min shirki, kuma ya kasance aikin nan tsarkakakke ne daga shirka. Me shirka? Hada Allah da wani. Duk abin da ka tsarkake shi don Allah, ka kyautata shi don Allah, to irin wannan abu shine karɓaɓɓe. Allah yana buƙatar abin da ka aikata shi yake kuma annabi yake. Wa qawluhu ta'ala, ga faɗan Allah madaukakin sarki, kama bada'akum ta'udun, kamar yadda aka fara halittan ku haka za ku dawo mana. Ila qawli kama bada'akum ta'udun, qala Ibnu Abi Najih an Mujahid kama bada'akum ta'udun yuhyikum ba'da mautikum, Allah zai tada ku yanda ya rayar da ku a farko, haka Allah zai tada ku bayan mutuwa. Wa qala al-Hasan al-Basri, Hasan al-Basri rahimahullahu, Allah ya ji kanshi, ke cewa kama bada'akum fi dunya, kamar yadda Allah ya fara halitta ku a duniya ta hanyar haihuwa, kazalika ta'uduna yawmal qiyamati ahya'un, haka Allah zai rayar da ku a cikin kaburbura rayayyu. Wa qala Qatada, Imam Qatada yake cewa kama bada'akum ta'udun, qala bada'a, Allah ya fara, fa khalaqahum wa lam yakunu shay'a, Allah ya halitte mu lokacin da mu ba komai ba, ko cikin mahaifiya ba a diga halittar ka cikin mahaifiya ba, amma Allah ya san da kai.
Lokacin lam takun shay'an mazkura, ba kasance komai ba abin ambato a duniya. Thumma zahabu thumma yu'iduhum, sa'an nan Allah ya yi ku a duniya, sa'an nan a tafiyar da ku kan duniya, a shuka ku cikin duniya, ainihin cikin ƙasa. Thumma yu'iduhum, sa'an nan Allah ya tada su. An Ibn Abbas, an karbo daga Abdullahi dan Abbas, qala yake cewa qama fina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bil mau'iza, annabi ya miƙe cikin mu da wa'azi. Fa qala, sai ce ya ayyuhan nasu, ya ku bayin Allah, wannan huduba ce ta manzon Allah. Innakum tuhsharuna ila Allah hufatan uratan ghurlan, za a tafi ku gobe kiyama ila Allah, gaban Allah, hufatan uratan, hufatan talakawa, uratan tsirara, ghurlan ba mai kaciya. Kama bada'ana awwala khalqin nu'idu, kamar yadda Allah ya halitta kowane halitta ba kaciya, haka Allah zai dawo da halittar. Wa'dan alaina, alƙawari ne akan Ubangiji, inna kunna fa'ilin, lallai mu masu aikata haka ne. Inna nunu tawkid, Allah yake lallai mu masu aikata haka ne, yadda muka halice ku ba kaciya, haka za mu dawo da halittar ku haka, saboda kowane gangan jikinka zai kasance mai ba da shaida kan abin da ka aikata a rayuwa. Shi sa ake bukatan bawa ya ƙoƙari ya gyara aiki tsakanin da mahalicci. Wannan hadisin wa'azi ne mai tsoratarwa. Innakum tuhsharun, ya tabbata akwai tada iqama, ya tabbata akwai tada iqama. Sa'annan ya tabbata za a tada mutane babu tufafi, rufatan, ba mai riga, kowa tsirara. Baka da komi yadda ka zo duniya talaka, baka da komi, rufatan, haka za a tashe ka. Uratan, kana tsirara, babu tufafi a jikinka, murlan, baka da kaciya. Wannan hadisin yake nuna mana duk abin da ka tara a duniya aikin banza ne, abin da ka ci ne naka, abin da ka ɓoye na magada ne. Kun fahimce? Shi sa annabi wata rana ke cewa sahabbansa, wane ne ya fi son dukiyarsa, ya fi son naki, ko abin da za ka bar wa magada ka fi so ne, ko abin da yake naka ka fi so? Sai sahabbai ke ya rasu, ai abin da yake naka shi ka fi so. Sai annabi yake naka shi ne abin da ka ba da shi lafiya, ko ka ci ko kai sadaka, Allah zai jinkirta maka gobe kiyama, wannan shi ne naka. Amma duk abin da ka yi ba naka ba, na zuwa ne, na magada ne. Saboda haka sahabbai na ciyarwa, saboda a lokacin su annabi na kwadaitar da su irin wannan aiki. Wa hada hadith mukhrijun fi sahihayn, hadisin na an fitar da shi daga cikin Sahih Muslim da Sahih Bukhari. Kama bada'akum ta'udun, ay qala yub'athu al-muslimu musliman wal kafiru kafir. Yanda Allah ya halice ku a farko, haka zai dawo da halittar ku na biyu. Yanda Allah ya halicci musulmi musulmi, haka Allah zai tashi musulmi musulmi. Wa yub'athu kafirun kafiran, Allah ya tashi kafiri yana kafirin shi arne mutlaq. Wa qala Abu Aliya kama bada'akum ta'udun, raddu ila ilmihi fihim. Allah zai dawo da su ne akan ilimin da ya shimfide su akai, shine yadda ya halice su. In aljanna, in aljanna za ka mutu akan dan aljanna. Yadda Allah ya halice ka kai dan wuta ne, a haka za ka zo ka tashi dan wuta ne. Kama bada'akum ta'udun. Ga tafsir kana Muhammad bin Ka'ab al-Qurazi fi qawlihi ta'ala kama bada'akum ta'udun, man ibtada Allahu khalqahu ala shaqawa, duk mutumin da.
Da Allah ya kirkiri halittar shi ala shaqawa, akan shaƙi ne. Me shaƙi? Mutumin da babu alheri a rayuwar shi, bai zai taɓa taɓuka wani alheri ba. A shaƙi shine ɗan wuta. A shaƙawa wanda zuciyar shi ya bushe, bai iya aikata aikin alheri. Duk wa'azin da za ka mai, aikin banza kake. Sara ila mabtada alaihi khalquhu, zai tashi ne akan yadda Allah ya fara halittar shi, yadda Allah ya rubuta shaƙi. Wa in amila bi a'mali ahli su'ada, ko da yana aiki irin aikin in aljanna. Wa man ibtada khalquhu ala su'ada, mutumin da Allah ya rubuta shi ɗin nan zai aikin samun sun sa aikin aljanna, aikin shi akwai nasara tattare da aikin shi. Sara ila mabtada khalquhu alayhi, sai ya dinka aiki akan abin da Allah ya rubuta akan zai mutu. Wa in amila bi a'mali ahli shaqa, ko da ya tashi yana aikata irin aikin 'yan wuta, to ku duba zuwa ƙarshen ajalin shi zai cika akan aikin 'yan aljanna. Allah ya samu cika cikin imani. Kama anna suhratu amilu bi a'mali ahli shaqa thumma saru ila mabtada'u alayhi. Zaka ga wasu al'umma suna aiki da irin aikin 'yan wuta har sun masaru ila mabtada'u alayhi, sa'an nan sai su koma ga aikin da Allah ya zaɓa yin aljanna ne, sai su mutu akan aikin aljanna. Za ka ga mutum yana aikata aiki na gari, yana aikata aiki na gari, yana aikata aiki na gari, kamar wani sahabi da annabi ya da aka ba da labari, ya kamar wasu bayan Allah suna nan wa da ƙani, wannan yana aikata aikin alheri sama da shekara 70, wannan yana aikata fasha'o'in alfasha shekara 70. Sai wannan sai ce kan dan uwa nan tun da na san shi yana aikata aikin alheri, yana aikata aikin ibada, me zai hana na tuba na je na dinga yin wannan aiki irin nashi? Sai shi kuma mai ibada sai ya ce kai dan uwa nan tun da na san shi shaƙatawa kawai yake da dukiya, ni ma na je mana na ɗan ɗana kaɗan. Sai wannan ya fita da niyyar tuba zai koma ga ibada, wannan kuma da niyyar zai ɗan huta da ibada na je dan shakata, ya tafi rayukansu. Wanda ya shekara 70 yana ibada sai ya mutu akan abin da Allah ya zaba zai mutu, shine fasikanci. Wancan kuma bai taɓa aikata alheri ba, sai ya tuba yake bari ya je ya yi irin aikin da ɗan uwan shi yake na ibada. Kama bada'akum ta'udun, shi yasa zaka ga magabatan mu suna cewa Allah ka samu cika da imani. Menene cikawa da imani? Ka cika akan irin aikin da Allah ya halitte ka yake so kai biyayya da shi akan haka. Fariqan hada, akwai ɓangaren da Allah ya shiryata, wa fariqan haqa alaihim ad-dalala, akwai ɓangaren da Allah haka ya cancantar musu da bata. Kama bada'akum ta'udun, ai kama khalaqnakum fariqan muhtadun, kamar yadda Allah ya halitte ku, da Allah ya halitte gabaki ɗaya, sai Allah yake cewa wallazi khalaqa al-mauta wal hayata, sai ya halitte bayin ke wa'anda suke rayayyu. Kuma yake mauta da matattu ne, Allah ya rayar da su, sai Allah yake cewa ne wallazi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum, domin ya jarabce ku, ayyukum ahsanu amala. Anan ne ya aka tantance ne fare wa'anda suka ci jarabawa, fariqan hada, su ne wa'anda suka samu mai shari'a, wa fariqan haqqa alaihim dalala, wa'anda ba su ci nasara ba, su kan su ne wa'anda ɓata ya cancanta kan. Kama khalaqnakum fariqan muhtadun, kamar yadda Allah ya halitte ku wasu ɓangare masu shiriya ne, wa fariqan dalal, wa fariqun dalal, wasu ɓangare kuma batattu ne. Kazalika ta'udun, haka Allah zai dawo da ku gobe kiyama. Wa tukhrajuna min butuni ummahatikum, haka Allah ya fitar da ku daga cikin iyaye, inda Allah ya fitar da ku daga cikin iyayenku. Ka fita ba tare da an janyo ka ba, haka kabari za ta tsage kai ma ka fita, yadda mahaifa ta buɗe ka fita, haka kai ma kabari za ta tsage ka fita. Yawma yakhrujuna min al-ajdath sira'.
Yini da za su fita daga cikin kaburbura cikin gaggawa, ka annahu ila nusubin yufidun, khashiyatan absarun tarhaquhum dhilla. Daga kowa a kaskance, saboda kowa aikin shi kawai zai aiki a yau. Allah ka sa aikin mu na gari irin jami. Shikenan sai ke cewa wa qala Ali bin Abi Talha, Ali dan Abi Talha yake cewa an Ibn Abbas, daga Abdullahi dan Abbas qawluhu yake cewa kama bada'akum ta'udun, kamar yadda Allah ya halicce ku a farkon halitta haka za ku dawo masa. Fariqan hada, wani ɓangare suna kan shirya, wa fariqan haqa alaihim dalala, wasu ɓangare kuma bata ya tantanta a gare su. Qala inna Allah ta'ala ba da al-khalqa ibn Adam mu'min. Allah ya fara halittar dan Adam, wato a farkon halitta kan Allah ya halitti dan Adam wato mu'mini, wa kafiran, sa'an nan ya halitti kafiri. Allah ya ce fa minkum mu'minun wa minkum kafir, daga cikin ku akwai mu'minai, daga cikin ku akwai kafirai. Huwa alladhi khalaqakum fa minkum kafirun wa minkum mu'min wallahu bima ta'maluna basir. Allah shine wanda khalaqakum, ya sanya halittan ku a farko, fa minkum kafirun, daga cikin ku akwai kafirai, wa minkum mu'min, daga cikin ku akwai mu'min. Thumma yu'iduhum yawm al-qiyama, sa'annan Allah ya dawo da su ranar alkiyama, kama bada'ahum mu'minan, kamar yadda Allah ya fara diga ku kun mu'minai ne, wa kafiran, kamar yadda Allah ya wasu ɓangare kafirai ne, haka za su tashi mu'mini da kafirai, mu'mini kafiri. Qultu, sai nace, wa yata'ayyadu hadha al-qawl bi hadith Ibn Mas'ud, za mu iya ƙarfafa wannan magana da hadisin Abdullahi bin Mas'ud fi Sahih Bukhari, a cikin Sahih Bukhari, inda annabi ke cewa fa wallazi la ilaha ghairu, na rantse da wanda babu mota da gaskiya sai shi, inna ahadukum, kusani lalle ɗayan ku, la ya'malu bi amali ahli aljanna, zai dinga aiki irin aikin 'yan aljanna, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa ba, sai ya kasance tsakaninsa da abin da yake aikatawa na aljanna ɗani guda, au zira ko zira'i guda. Fa yanzifu alaihi alkitab, sai littafin da Allah ya rubuta tun ajalin shi dan wuta ne. Fa ya'malu bi ahli ahli nar, sai ya koma yana aikata aikin da Allah ya rubuta shi a kai. Fa yadkhuluha, sai ya mutu akan kafirci, sai shiga wuta. Dama a asali Allah ya rubuta dan wuta ne. Wa inna ahadukum, kuma lallai ɗayan ku, la ya'malu bi amali ahli nar, zai dinga aiki irin aikin 'yan wuta, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa ba, tsakanin shi da jahannama bai fi ɗani ne ba ko kuma zira. Fa yanzifu alaihi kitab, sai littafin da Allah ya rubuta dama shi ɗin nan dan aljanna ne. Fa ya'malu bi amali ahli aljanna, sai ya koma yana aikata aikin ɗan aljanna dab da ajalinsa. Fa yadkhulu aljanna, sai mutu. Allah ya shiga da aljanna. Allah ya samu. قال أبو القاسم البغوي: حدثنا علي بن الجعد حدثنا أبو غسان عن أبي حازم عن سهل بن سعد قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، manzon Allah yake cewa innal abda, lalle bawa, la ya'malu fima yara an-nasa ya'malu fima yara an-nasa bi amali ahli al-janna wa innahu min ahli an-nar. Wajen wannan kuma lalle wani bawan la ya'malu fima yara an-nasu bi amali, zai dinga aiki fima yara nasu bi amali, cikin abin da mutane suke aikatawa, bi amali ahli janna, mutane na suna aikata aikin aljanna, wa innahu min ahli nar, amma shi kaɗan wuta ne. Ba ku gane. Gashi cikin al'umma wayannan suna ta ibada, suna ta ibada, yana cikin su suna aiki, amma shi kam dan wuta ne saboda shi bai cikin su. Gashi dai yana gani kullum cikin su yake, kullum cikin su, amma ni bai cikin su, aikin su ba ɗaya ba ne. Suna aiki maimakon yayi da su, amma bai yi. Wa innahu min ahli nar, Ya kasance shi ka wararre ɗan wuta ne. Wa innahu la ya'malu fima yara an-nasa bi amali. Sa'annan ka ga fima yara an-nas, yana aiki cikin abin da ya ga mutane na aikatawa na mutanen wuta, wa innahu min ahli aljanna, alhali shi ka ɗan aljanna. Ka je ka ga mutum a gidan giya yana shan giya, yana shan giya, yana shan giya. Sai ka ce wannan mutumin banza ne, wannan kaza ne, alhali Allah ya rubuta zai tuba. A rayuwar shi Allah ya rubuta wannan ɗan aljanna. Sai ya tuba. Yau da gobe sai ka gan shi mumini yana zuwa masallaci, ya daina duka. Wata ɗaya, wata biyu, Allah ya karɓi ajalin shi, ya cika kan kyakkyawa. Wani kuma ka gan shi mutumin kirki, ga ibada, ga abubuwa, ga, amma me, idan Allah ya yi jarabce shi, Allah ya ba shi dukiya, ta sanadiyan wannan dukiyan, dama bai riƙe kuɗi ba ne, shi isa yake ibada. Allah yana jarabta da wasu dukiyan, dama dukiyan zai halaka shi, talauci ne zai kai shi aljanna. Sai ka ga daga nan sai hankalin shi ya karkace kawai, ya bar ibada, ya kama sungulla, yana cikin fataka kawai baktatan irin mutuwan da za ta zo afke, sai ka ga bawa kawai ya cika ba tare da rashin lafiya. Isa annabi yake cewa irin mutuwa baktatan yana tsoron al'ummarsa. Yace yana tsoron wato mutuwan saurayi da budurwa. Annabi ya ce sabida me? Sahabbai ka tambaye shi, sai ya ce sabida suna ganin kakannin su rayayyu suke, iyayen su rayayyu suke, kuma har yanzu akwai sauran ƙarfi a cikin iyayen su. Ta yaushe mutuwa zai zo ya bar kakannin su har yanzu ya same su? Sai kaga suna wasa da azumi, suna wasa da ibada, ba sa sallah. Kwatsam sai mutuwa idan ta zo, sai mutuwan ta tsallake kakanni, ta tsallake iyaye, sai ta tadda yaran kawai matasan, sai ta ɗauke ta bi su, sai gaba da su. Sai ka ga kwatsam mutum yana cikin ganiyan ƙuruciyarsa, mutuwa sai ta bi da shi. Sai a tashe shi akan abin da ya mutu a kai na fasikanci da ƙarancin ibada. Allah ka tsare. Wa innamal a'malu bil khawatim. Annabi yake cewa ka sani, wato lalle bawa abin da ake ƙididdiga abin da ya cika a kai. Akan abin da mutum ya mutu a kai, akai bincike za ka yi aiki. Shi yasa annabi yake cewa mutumin da ya mutu ba a tambayan aikin shi wanda ya da, a'a, abin da mutanen da aka tafi rayuwa yana cikin su, shaidan da suka ba da, kai Allah sarki. Wani kan ya yi sa, wani ya yi sa, wani ya yi sa. Mutum ne mai kirki, mutum mai imani. Anya za mu samu irin makoci irin shi? Annabi ce ya wajaba aikin shi zai bi shi da shi mala'iku za su yi hukunci gobe kiyama. Wani ya rasu, sa'an aka fara kai Allah wadarai irin wannan mutuwan kan, wannan bai sa'a mutuwa ba. Baje ana ta lissafta munanan ayyukan shi, ana ƙididdiga munanan ayyukan shi. Annabi ce wajaba a kai za a yi hukunci, da shi mala'iku za su yi hukunci. Shaidan da ƴan uwan shi suka ba da, shi yasa malamai suke cewa asali zaman makoki ana son zaman makoki waɗanda suke shaƙaƙƙu na mamaci su ne kamata su zauna domin su ma a zo a gaishe su, amma ba kowa ya zo zauna ba, sai a dinga tonon silili. An bar roƙa mai addu'a, an bar wato tunani, wane fa yau mun yana cikin mu, amma ga shi Allah ya yi hali ya tafi ya bar mu. Kai ma abun zai zo kanka. A'a, ana nan idan wani ya zo kawai sai ya zo da labari abin da ke faruwa, ko abin da ya karanta a jarida, ko abin da ya gani a journal, sai ya zo yana ta bayani. Sai wani ma sai ya tafka, to shikenan maganar shi za a yi yanzu kam. Sai wani ya gaji da an gama tafka, sai ya ce ayi addu'a, sai ya dawo kuma. Minti 1, 2, sai wani ya kawo wata labari sabuwa. To shi yasa malamai suke cewa ta'aziyya idan ka zo kai gaisuwan ta'aziyya, kama hanya ka tafi. In dai abin da za ka faɗi ba alheri ba ne, za ka kawo labarin duniya, to zaman wurin ba halal ba ne. Sai na gaba, عن النبي صلى الله عليه وسلم Abi Sufyan an Jabir, an karbo daga Jabir, annabi yake cewa annahu qala, yake cewa tub'athu kullu nafsin ala ma kana alayhi, za a tada kowane rai akan abin da ta cika kai. Ala ma kana, abin da kake kai akai, kana cikin qiyamul layl cikin watan Ramadan, Allah ya karɓi rayuwarka. Kana cikin azumi, ba rashin lafiya, ba komi, sai aka karɓi rayuwarka, aka karɓi ranka, kana cikin kishirwa na lada, haka za a tashe ka. Ka je filin yaƙi, filin daga, ana ɗaukar kalmar la ilaha illallah, sai Allah ya baka shahada, kai shahada, haka za a tashe ka, jini yana zuba a jikinka. Yadda ka mutu haka za a tashe ka. Ka je za ka yi fashin moto, aka kashe ka, haka za ka tashi da mutum. Ga jinin, ga laifinka, a haka za ma hukunci. Duk abin da ka cika a kai, a kai Allah zai tashe ka. Allah ya samu cika da imani. Wa hadha alhadith rawahu Muslim. Wannan hadisin Imam Muslim ne ya rawaito shi. Sa'annan hadisu Ibn Mas'ud, qultu wala budda min al-jam'i baina hadha al-qawl. Babu makawa, dole ne mutum ya haɗa wannan kalman, in kana huwa al-muradu min al-aya, in ya kasance wannan shine manufan wannan aya. Yub'athu kullu 'abdin ala ma mata alayhi. Allah yana tada kowane bawa akan abin da ya mutu akai. Shi sa ana buƙatar mutum ya yawaita addu'a. Wata rana ake tambaya Umar, Umar shi da kanshi yana wa kanshi hukunci. Ya shimfiɗa kafan shi, yana da wata sanda, sai yana dukan diga-digai. Sai ya ce wa diga, ya ce wa ranki, "Kin ɗanɗana wannan dukan? To wani aiki kika aikata yau? Aikin ki na alheri na yau ya rinjayi na jiya, ko na jiya ya rinjayi na yau?" Hasibu anfusakum, sai karanta wannan magana. Ku ƙididdige ayyukanku kafin a ƙididdige ku. Umar ya ce al-muhasabatu nafs, yana ladabtar da ranshi. An samu daga cikin sahabbai wanda zai fita tsakiyar rana ya tuɓe rigan shi, sai ya kwanta kan rairayi. Idan lokacin da aka ce maka 12 zuwa ƙarfe 1:30, lokacin rana ya ƙasa ta riga ta ɗau zafi, duwatsu sun ɗau zafi, in ka taka ma kana ƙoƙarin tsalle saboda zafi. Ka duba lokacin Juma'a, idan aka yi Juma'a kai sujada akan kwalta, kana sa goshinka akan gudun, za ka ga cewa ba shiri za ka ɗaga saboda me? Ta soyu. To irin wannan sai sahabbai su tube rigansu su je ga rairayi bayan gari, sai suna birgima, sai suna ce ma ransu, "Ki ɗanɗana, ki ji, wannan rana ce kawai, zafin rana, ya za ki iya da azaban Allah?" Sahabbai na ladabtar da kansu. Akan samu a'imma, mutum ya je ya haƙa rami, ya haƙa kabari, ya haƙa kabari, iya kabari a buɗe, ya kwanta a kabarin nan irin kwanciyar mamaci na zuwa wani lokaci, sai ya ce, "Ya ke rai, ki duba numfashin da nake a waje da numfashi da nake a cikin wannan rami ɗaya ne? To in baki daddara ba, yau da gobe yadda na kwanta a nan, wata rana in na kwanta ba zan tashi." Suna me? Suna ladabtar da rai. Shine hasibu anfusakum, mutum ya ƙididdige aikinsa. Yau ka zauna, idan ka duba wancan hadisin, ma za qaddamtu li dinillah, me ka gabatar ma addini a rayuwarka, wanda yau in Allah ya tambaye ka, wani tun da ka zo duniya me ka amfanar wa addini? Sai ka mutum na kame kame, ba abin da yi wa addini. Allah ya baka matsayi, ya baka kujera, ya baka sarauta, ya baka kuɗi, maimakon ka yi aiki, ga dukiyar talakawa a hannunka, ina ka kai? Ka ɗauki wannan kuɗin ka kai Faransa, ka ɗauki wannan kuɗin ka kai banki kaza, ka ɗauki wannan kuɗin ka kai wani banki, ko ka binne dukiyar talakawa a gida, kana ganin cewa me ka samu nasara. Allah yake yub'athu kullu abdin ala ma mata alayhi. Allah zai tashe ka kan mutuwan da kai akan satan dukiyar talakawa. Abinda ka ci ba halal ba ne. Ya za ka yi da wancan hadisin? Annabi yake cewa, ma min abdin, babu wani bawa ranar alkiyama sai Allah ya tsaye da shi, La tazalu qadama abdin yawmal qiyama, diga digan bawa bai gushewa gaban Allah ranar alkiyama, hatta yus'alu an arba'in, sai Allah ya tambaye ka akan abu guda huɗu. Fi malihi, akan dukiyarsa, min aina iktasabahu wa fima anfaqahu, ta ina ka samu sisi. Sai na Abubakar yana da bawa, ya sama bawan abin da zai yantar da kanshi. Bawan kullum idan ya je ya yi samu kuɗi, yakan kawo Abubakar. Wata rana sai kawo Abubakar kuɗi abinci, Abubakar da ya ci hakan. Abubakar ya ce, kai, ta ina ka samu wannan dukiyar? Sai ya ce, wallahi shugabana, akwai wani surkulle da na yi, wani tsubbu da na yi shekarun baya, na yi wata tsubbu kuma sai na nuna mai cewa na san gaibu, na mai irin zanen ƙasar nan da sauransu, bai san ƙarya nake mai ba, shi ne ya biya ni jiya. Yake dukiyar da ya bani yake. Abubakar yana amai, yana amai, yana amai, aka ce sai da ya amayar da abin da ya ci kaka. Abubakar ya ce wallahi da hanjin shi zai fita, yana iya amayar da hanjin shi, saboda kada Allah ya tambaye shi akan abin da ya ci na haram. Domin Annabi ce kullu lahmin nabata min haram, duk tsokan jiki na ɗan adam wanda ya biyo ta haram, fa naru aula biha, wutan jahannama fi dace da wannan wutan namu. Za ga mutum yana cin dukiyar talaka mirsisi ko a jikin shi. Wani kuma ba dukiyan ba ne, ƴaƴan makota yake kurmushewa, matan makota yake dannewa, yana zina, yana lalata. A haka sai Allah ya zo ajalin shi. Wani kuma zalunci ne kawai, fashi da makami, ya tara ko ta ina, shi zai yi kuɗi kawai. Wani kuma a'a, ya saki matan shi ne kawai tana zuwa kasuwannin ƙauyuka, shi yana kwance, ita take cefane. Ta je ta kawo, ta je ta kawo, ta je ta kawo, ya saka mata kawai ta fita yadda take buƙata. Annabi ya ce shi ma addayyus, haka Allah zai tashe shi. Irin wayannan addayyus Allah na wanda zuciyar shi ta mutu, mace za ta fita ba da izini ba, za ta shiga ba da izini ba, duk abin da ta yi haka ne, Allah zai tashe shi a ciki. Waye addayyus? Mutumin da bai da kishi. Annabi ce gara alade da shi. Irin shi ya shiga zai muku limanci, Annabi ya ce ya fitar da shi. Addayyus in ya zo zai kafa shaida, zai walitaka na wuri, a cire shi, ba bukatan walitaka shi. Saboda gidan shi ma ya kasa kulawa da tarbiyyar gida waje, saboda shi bai da dalili, ita take komi. Za ka ganta har Kano, wata ka har Dubai, Cotonou, ina ina tana zuwa. In ta kawo kaya, yau tana Yaoundé, tana zuwa na gobe ta tafi N'Djamena. Bar ƙananan alhaki, miji bai zai je ya yi cefane ba, zai ɗauki kuɗi ya ba wa matan yau ta je kasuwa. Allah zai tuhume ka. In ba ka mutu akan wannan, sai Allah ya tashe ka akan wannan cin amanar da kai. Domin Allah ya ce mata kam wa qarna fi buyutikunna wa la tabarrajna tabarrujal jahiliyyati ula. Su zauna gidajen su, bi auren su, domin aljanna su yana cikin me? Yana ƙarƙashin biyayya ga mazaje. Mace in ta fita ba tare da izinin miji ba, tsinanniya. Yau sai ka ga ƴaƴayen mata ƙosassu, uba ya sake su, su je su yi lalata, su dawo. Duk lokacin da suka dawo, su buga a buɗe musu ƙofa da safe, su lalewa uba abin da zai cefane. Ƴaƴan ke mai cefane. Yau idan ya mutu akan wannan hali, ya zai yi? Wani kuma sai da ya tsufa sai ya fara zama gefen titi, yana kallon mata, ai wannan ma ƴar wance ce, a wannan matan wane ne, a baka san ta ba ne, a ban san ta ba. A haka shi ma haka zai mutu a tashe shi. Shi kuma mai ganin al'auran mata, ba abin da yake zama gani in ba gulmace gulmace ba. Wani kuma duk abin da ya kwana a gari, abin da ya ji zai yada. Ya zama kamar wani na nan a Makka, idan ana buƙatar Labari ta yaɗu a Makka, to a daren ko ƙarfe nawa ne, komin dare idan aka gaya mai da safe za a ji duk Makka ta ɗauka. Sai ka ga wani kuma shine sana'a shi, ɗauki magana nan kai can, ɗauki magana nan kai can. Wani kuma ɓarawo ne, bai zai je sata ba da bairo, an ɗauke shi a kamfani, zai yi aiki ƙarfe 7 zuwa ƙarfe 2 zai tashi kamfani, bai zai je kamfani ba sai ƙarfe 7 da minti 5, bai zai fita ba sai ƙarfe 2 saura minti 5 ko minti 3, sa'an nan ya kama hanya ya fita. Wa'innan mintunan da yake ragewa sai Allah ya kama shi akai in ya mutu bai tuba ba. Sabida me? An yarjejeniya za mu baka albashin ka jaka 120 a wata, amma da ƙarfe 7 za ka fara aiki zuwa ƙarfe 2 za ka dakatar da aiki. Ba ka zuwa ƙarfe 7 ɗin nan, kuma ba ka fita biyun nan. Wannan lokutan da ka rage na kamfanin nan kuma ka ci wannan albashi, baka ci halal ba, ka ci haram. To ina ga mutumin da za a bashi ofis, dukiya ne, wasu sun bar aiki, yanzu sun zo za su karɓi haƙƙinsu, sai ka ce wannan haƙƙin ba zan iya baka ba, sai dai a cikin wa'innan kuɗaɗen za ka bani 1 bisa 7. Za a fitar ma da miliyan 7, sai ce a miliyan 7 nan sai ka yadda za ka miliyan 1 nawa sai in sa hannun gwamnati ta kuma kuɗi. In ka yadda da wannan, ka mutu akan wannan hali, ka mutu akan mai cin rashawa, tsinanne ne mai cin rashawa, da wanda ya ba da rashawa da wanda ya karɓa duk tsinannu. Ala ayyati hal, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ga hadisi daga Abu Huraira, kullu mauludin yuladu ala fitra, kowane jariri da aka haifa yau, Allah ya ce ana haifar shi ne akan tafarki da la ilaha illallah. Fa abawahu yuhawwidanihi, ko iyayen shi su mai da shi Bayahude, aw yunasiranihi, ko su mai da shi Banasare, aw yumajjisanihi, ko su mai da shi Bamajushi, ba addini. Wannan akan wannan, wallahi idan muka duba wannan hadisi, za ka ga yaro ya tashi gwanin sha'awa, uba bai kula da karatun shi ba, bai kula da addinin shi ba, bai kula da ainihin ɗabi'unsa na kirki ba, bai san waye abokanan shi ba. Yaro yana tashi, yana tashi ba karatu, ba allo, ba addini, ba islamiyya ba, karatun allo ba. Yaro ya tashi ba malami da ya karantar da shi kawa'idi. Ana kashe mai kuɗi saboda uban shi yana da kuɗi. Ana nuna mai duniya. Wani yaro kuma an kai shi karatun allo, ya gama sauka, uban shi sai ƙyale shi kara zube, bai nuna mai ga littafin da za ka ci gaba, ga malamin da zai karantar da kai. Sai aka ɗauke shi ana kashe mai kuɗi a wuri. Yaro sai ya tashi, ya tashi, ya tashi, ya tashi, har ya samu matsayi mai girma a ƙasar. Maimakon ya yi wa ƙasa aiki, sai mummunan tarbiyyar da ba a nuna mai imani ba, sai ya zauna yana satan kuɗin gwamnati. Wallahi uban shi na gaba, uwa na gaba, yana bin su haka har jahannama, saboda su suka gina shi akan wannan mummunan ɗabi'a. Domin Allah ya halicce shi akan fitra. Fitrat Allah allati fatara an-nas alaiha la tabdila li khalqillah. Kun fahimce? Tafarkin da Allah ya halicci bayinsa, sai mu yi ƙoƙarin kulawa da wannan tafarki ne. Mu kula, mu ba da lokacinmu, mu ba da ainihin iliminmu, mu ba da dukiyarmu, mu ba da daman da Allah ya ba mu domin kulawa da tarbiyya. Wallahi ƴaƴan nan idan mu kula da ƴaƴanmu, muka ba da lokaci akan ƴaƴanmu, daga neman aure ka nema ma ƴaƴanka uwa ta gari, ka gina rayuwarka akan gaskiya, ka gina aurenka akan gaskiya. Sa'an nan kasuwancinka kana neman kasuwanci na halal domin ‘ya'yanka su tashi masu hazaƙa, masu ilimi. Daga nan tun lokacin da ka fara cefane a gida, kana cefane ne da kuɗinka na halal. Har yaran da suka taso, ka nema musu malami mai tsoron Allah. Yaron nan ya zo ya samu ilimi, ka ɗauke shi ka kai shi boko, ya ilmantu ilimi duka, boko da islamiyya. Yaron nan ya tashi akan imani da tarbiyya, idan ya riƙe ƙasa aka ce kamar ya zama wani alƙali. Sai ka ga ana buga misali, wannan alƙalin bai karɓar rashawa. Kawai.
Abin da yake kawai gaskiya kawai yake bi. Ko ya zama na shugaban ƙasa mai adalci, mai yaƙi da talauci, mai yaƙi da zalunci, yana ƙoƙarin fuffugo da gaskiya duk inda take da shi yake aiki. Yana samun ma ainihin ma'aikata aiki gajiyayyu, yana sai sama musu yadda za su samu a samu su masu ɗan saka da san cewa akwai adalci a ƙasa. Umar yana huɗuba wata rana sai ya ce, ya ayyuhan nas, ya ku mutane, isma'u wa ati'ullah, ku ji, ku ji, ku ji maganganu na, ku yi da'a ga Allah. Sai ya ce wala sam'a wala ta'a. Wani ba kawai ba a ji ba a da'a. Sai Umar sai ya tsaya kyak daga huɗuba. Mutum ne mai zafin rai, mai ɗacin rai, sai dai akwai imani. Sai wani yake cewa wal kazimin al ghaiza wal afina 'anin nas. Sai ya haɗe fushi, sai ci gaba da. Amma ya tambayi mutumin, yake me na yi? Sai yake rigan da ka san nan, mun je yaƙi, mu ma mun je yaƙi, aka ba mu yadi biyu, bai ishe mu tufafi ba. Kai ta ina ka samu dogon riga? Kuma ka ce mu ji tsoron Allah, ba a ji, ba a jin tsoron Allah. Ta ina ka samu riga kai shugaban mu? Sai yake ina Abdullahi bin Umar, ina Abdullahi? Sai Abdullahi dan Umar ya tashi yake ba shi labari, yake babana ne yake ba shi don Allah ya ba shi yadi na, ya haɗa da nashi yadin ya ɗinka ya samu na fita juma'a. Yace ka ji bayani? Yace to mun ji mun yi da'a. Kun fahimce? Saboda shugaba in mai tsoron Allah ne, sai Allah ya haɗa shi da bayin Allah waɗanda tsayayyu kuma ba tsoro. In ka karkace, sai su tsaye da kai kan daidai. Kun fahimce? Shi ne Allah ya ce kullu mauludin yuladu ala fitra. Kowane yaro Allah na halittar shi akan tafarki. Sai kaga yaro an nuna mai cewa addinin musulunci bai da daraja ko kaɗan. Tambaye ni me yasa? Da ni da kai ya muka rayu? Za mu je boko, za a ɗauki kuɗi a ba mu na kashewa, za a kunna mana makala ko a biredi, a sa maka wani abu a ciki, a sa ma a leda, a sa ma a jaka, a ce ma je ka makaranta. Ka zo za ka makarantar allo, wallahi wani lokacin a lekon nan za a je a fitar mu. Wani lokacin mu gangara kogi, sabida me? Ana ba mu kuɗin kashewa ne? Ba a ba mu. Boko fa za a ba kuɗin kashewa, ga jaka mai kyau, ga littattafai, sa'annan makaranta wani lokacin ka je alƙalami baka da shi. Alƙur'ani aro kake yi, kai har ya kai ga cewa makaranta, duk makarantun allo, malami ya gwammace ya mallaki littafi, idan yaro ya zo a buɗe littafi a zaɓi daidai suran da yake da shi a bashi. Amma boko fa, uba zai saya saboda yaron shi ya ƙi ƙwazo, amma makarantar can fa na allo fa, malamin yake so ka yi karatu daga shekara har shekara bai zai ga ubanka ba. Makarantar boko fa, uba zai kai yaro ga repetition, ga a gida ɗaukan mai wanda zai kula da shi. Sa'an nan makarantar allo, uba bai riƙe ina allon ka ba, ina ka kwana. To gaya mun a nan da wanne yaro zai ji? Wanne ne yaro zai tasirantu da shi a ranshi? Zai ɗauki boko ya fi ko kuma addini ya fi? Saboda inda uban shi fi nuna mai muhimmanci, nan ne muhimmanci a wurin shi, shi ya fi muhimmanci. Dole mu yi ƙoƙari mu gyara. Yau me isa makarantunmu ga su na kara zube? Me isa malama ba a da daraja? Me isa malaman boko suke da daraja? Saboda ɗanka zai zama cikakken ɓarawo. Saboda baka ba shi tarbiyya ba, yau ga shi nan ya hau albashin shi dai bai iya yin fatakan da yake yi. Albashin shi bai iya, kuɗin da yake raba wannan albashin shi bai isa ba. Amma me? Saboda rashin tarbiyya yau ya hau, yau lauya ne, yau minista ne, yau mai tsaro ne, yau mai kaza ne. Sai ka ga cewa kuɗi ne kawai, ana cewa ga kuɗi an fitar da kuɗin sun raba tsakanin sun gani. Kai ko ba an siya ma gida, an ba kujerar Makka, kana murna, za ka amayar gobe kiyama saboda haramun ka dora kanka kai. Domin kai ka ba shi duk satan da ya kai ka gina shi a kai. Tsoron Allah nan uba ke kafa yaro, gashi nan ai.
Allah ya ce kullu maulidin, in ji manzon Allah, kowane jariri yuladu ala fitra, ana halittar shi ne akan tafarki ta ƙwarai ta la ilaha illallah. Fa abawa, Allah ya ce, annabi ya ce uban shi, uba ko uwa, yuhawidanihi, suka mai da shi ba yahudi, ko yunasiranihi, ko su mai da shi ba nasari. A yanzu nan yaro nawa ne za a ɗauka kai shi maternelle, Fatiha bai iya ba, Allahu Ar-Rahman bai iya ba, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah bai iya ba, kiran sallah mai kyau bai iya ba, sahabbai masu kyau guda biyu bai san su ba, ya gaya ma sunan annabi mai kyau guda biyu bai sani ba, su waye aka yi musu albishir da aljanna bai sani ba, shi kanshi bai san menene ma'ana sunan shi ba. Ka ɗauki yaro ka kai shi jardin, kafin shekara an kira ka, an ɗauko wasu dankara dankara randuna mai fitar da sauti, aka fito da yaronka, aka tantance shi daga cikin wanda za su hau a gaban jama'a, ana rungwada, ana a ce a sake waƙa, yaro na kiɗa, shikenan yaro ya yi wani. Uba ma sai yana rawa, sai iyaye sai su hau, ana tare da fulawa da wasu abubuwa, a rungume yaro, ana runguma yaro ya yi wa, yaro ya yi wa. Idan yaro ya samu test, uba na murna. In yaro ya ce ya yi sauka, wallahi ko godiya uba bai zo ya malami ba. Godiya uba, in ka ga uba ya zo ya ce wa malamin da ya karantar da shi har ya yi sauka, ya ce malam, irin ɗawainiyar da kuka ɗauka har yaro na haƙuri da juriya da komi har ya yi sauka, ba abin da saka ma sai Allah. Allah ya saka da ni. Wallahi za ka ga cewa mai uba bai zai zo ya godiya ba, saboda ba addini ba ya ci. Yau examen test BEPC a ce bac probatoire yaro ya faɗi, uba za ka ga yana zubar da hawaye. Yau a ce ɗanka ya bar saukan allo ma bai yi ba, shi ko a jikin shi. Kun fahimce ni? Saboda haka mu muka zubar da addinin musulunci. Kuma ya za a yi mu ƙarfafa addinin musulunci? Ka riƙe ɗanka ka kai shi makaranta allo, ka ɗan ba shi kuɗin kashewa, ka siya mai takalmi mai kyau irin na boko, riga mai kyau irin na boko, Ƙur'ani akwai, kayan rubutu akwai, duk akwai, duk abin da yake akwai, yana da alƙalami, yana da tawada mai kyau, ga allon shi mai sheƙi. Ya je makaranta. Yau ya zo ya ce maka, "Babana, yau na kai tabaraka allazi biyadihi mulk." A ya yi kyau. Sai ka ji ka siya mai jallabiya sabuwa kal, ka ce ka ƙara ƙoƙari. Ya zo ya ce ma, "Baba, yau ina cikin Ar-Rahman." Sai ka samu kaza mai kyau, sai ka ce mai, "Ga wannan kaza na siya ma, ka sake tana yawo." Yaro zai dage ko bai zai dage ba? Sa'an nan yaro sai ya ce, "Baba, na kai Yasin." Sai ka ji ka samu mai akuya mai kyau, ka ce mai, "Ga akuya na ba." Sabida me? Sabida su ma na bayan su yi tashi, su yi koyi da wansu. Amma yaro ya zo ya ce ma ya yi abin nan, ya samu shiga ajin gaba, shine premier de la classe ko le cinq premier, sai uba yana murna, ya je kasuwa, ya je ya saya mai wando mai kyau in bai da kuɗi, ya je gwanjo ya sama mai wando mai kyau da riga mai kyau da irin bindigan nan da na wasan yara da irin agogunan nan, ya zo ya ba ma yaro, saboda ya nuna ma yaro ina tare da kai 100% in dai boko ne. Addini ba, wallahi dukkan mu sai Allah ya tambaye mu. Fi Sahih Muslim, ya zo a cikin Sahih Muslim, an Iyad bin Himar qala Rasulullah yaqulu Allah ta'ala inni khuliqtu ibadi, lalle ni na halitti bayina hunafa. Faja'atuhum shaytan, na halitte su gabaki ɗaya hunafa akan tafarki na tsarkaka, shine tauhidi, la ilaha illallah. Faja'atuhum shayatin, sai shaytan ya zo musu. Fajtalathum an dinihim, sai ƙoƙarin karkatar da su daga addinin. Wa wajhul jam'i ala hada, inda za mu fuskantar da wannan magana, annahu ta'ala khalaqahum liyakuna minhum mu'minun wa kafir. Allah ya halitti halittunsa ne domin a cikin su ya tantance wane ne mumini mai gaskatawa, wane ne maƙaryaci. Mu koma mana cikin Rum. Alif lam mim, ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Allah ya ce to, fala ya'lamanna alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Saboda mu tantance su wane ne Suka yi aiki na ƙwarai, mu sakanka musu da alheri. Su wane ne suka aikata na sharri, mu sakanka musu da sharri. Shine Allah yake fa minkum mu'min, daga cikin ku akwai mu'minai, wa minkum kafir, daga cikin ku akwai kafirai. Wani za ka samu azumin nan yana ba shi wahala, yana ba shi wahala, yana zai yi kawai kada ce bai azumi. Wani kuma yana jin wa'azi daɗin azumin nan, har ya hada da nafilfilu, har ya hada da sadaka, har ya gayyaci wasu su zo su sha ruwa gidan shi. Wani kuma zai tashi yana ganin wahala kawai kuke yi. A cikin ku yana tare da ku, in ya fita bayan gari ya zauna a restaurant ya ci ya yi kaci, ya shigo cikin. Shi ne Allah yake fa minkum kafir wa minkum mu'min. Daga cikin ku akwai mu'minai, daga cikin ku akwai kafirai. Lisani hal, wannan haka Allah zai tashe mu haka ma a rayuwa ta biyu. Wa in kana qad fatara al-khalqa kulluhum ala ma'rifati, idan Allah ya halitta dukkan halittu akan saninsa, mu bauta masa akan abin da ya halitte mu akai, wa tauhiduhu, akan kadaitaka mu sai akan la ilaha illallah, wal ilmi, mu bauta mai akan ilimi, bi annahu la ilaha ghairu, akan mu tantance cewa lalle babu abin bauta da gaskiya sai shi. Kama akhadha alaihim mithaq, Allah ya ɗauki alƙawari bidhalika wa ja'alahu fi gharaizihim wa fitarihim, wa ma hadha qaddara anna minhum shaqiyan wa minhum sa'idan. Haka Allah ya ɗauki alƙawari da banu Adam, da ya tantance, da ya jarrabe su, ya ga muminai, ya ga kafirai. A nan sai Allah ya tabbatar anna minhum shaqiyan, akwai dan wuta, wa minhum sa'idan, akwai dan aljanna. Huwa alladhi khalaqakum, shine wanda ya kaga halittanku, fa minkum kafir, daga cikin ku akwai kafirai, wa minkum mu'min. Wa fil hadisi, ga hadisi ya daga manzon Allah, kullun nasi yaghdu, idan gari ya waye kowane mutum, kowane bawa yana sammako. Fa ba'i'u nafsahu, akwai mutumin da yake ƙoƙari ya yanto kanshi, wa mu'tiquha, akwai wanda yake sai da ranshi ya halaka kanshi, wa mu'tiquha, akwai wanda yake ƙoƙari ya fansar da kanshi, aw mubiquha. Wa qaddara Allahu nafidun fi bariyatihi fa innahu alladhi qaddara fahada. Allah ne shi ya kaddara halittar kowa, fahada, yake shiryatar da wanda yake buƙata. Alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Allah ya bawa kowane mutum halitta. Za ka ga wani gurgu, wani gajere, wani kuturu, wani makaho, wani kurma, haka Allah ya yi, wani da gashi kyakkyawa, wani kuma ga sanko a kan shi, babu gashi ko ɗaya, wani kuma gaba ɗaya haƙoran nan sun zube. Wani za ka same shi ga kyawun baki, wani za ka samu haƙoran ma ga su nan ne ma kawai, su kansu ma sun hana baki rufewa. Haka Allah yake ce ga su. Jalla wa laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Hakika mun halitta mutum a cikin mafi kyawun halitta. Thumma radadnahu asfala safilin. Da ya bar alqur'ani, ya bar littafin Allah, ya bar abin da Allah ya halice shi akai, sai Allah ya mai da shi mafi kaskancin masu rauni. Ka je da karanta wal asr. Allah yake yana rantsuwa da zamani, innal insana lafi khusr, ka sani dan adam yana cikin asara, dukkan wani dan adam, illa alladhina amanu, illa adatu istisna. Allah sai ya keɓance illa alladhina amanu, sai wa'inda suka yi imani, wa amilu, da suka yi imani sai suka yi aiki da imani. Sai Allah ya ce wa tawasau, bai su bari ba haka ba, wa tawasau bil haqi, sai suna gina mutane akan su mutu akan gaskiya. Wa tawasau bis sabr, su jajirce, su ja daga, ba za su bar wa'azi akan imani nan ba, duk abin da zai faru ya faru, haka za su mutu akan haƙuri. Domin Allah yake cewa mi wa sabru ala al-adha fihi, kai haƙuri akan cutar wanda zai biyo. Ba wanda ake wahalarwa kan mutumin da yake kan gaskiya. Sai Allah yake cewa alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Wa fi sahihayn, ya zo daga cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim, fa amma man kana minkum min ahli su'ada, idan mutum ya kasance ɗaya daga cikin ku Allah ya zaɓe daga cikin yan aljanna as-su'ada, Fa sayassiru li amali ahli su'ada, sai Allah ya sauƙaƙa mai aiki irin na yin aljanna. Za ka ga mutum yaro tun da ya tashi masallaci, makaranta, a haka, a haka, a haka, sai ka ga ya samu kan shi kaɗai zai zo masallaci na karatu alƙur'ani. Lokacin asuba zai ce, "Baba, lokaci yayi." Duk inda yake hankalin shi makaranta, in dai lokacin makaranta yi, in bai je ba yana kuka. Za ka ga yaro na zuciya shi na rataye kai bai tsaya nan ba. Annabi ya ce a shabu ya matashi wanda zuciyar shi ina ka fito masallaci, ina za ka je masallaci. Annabi ya ce yana daga cikin mutane bakwai da Allah ya ba su garanti za su ga inuwa al'arshi gobe kiyama. Wa amma man kana min ahli shaqawa, mutumin da Allah ya zaɓe shi dama dan wuta ne, fa sayassiru li amali ahli shaqawa, sai Allah ya sauƙaƙa mai hanyar yan wuta. Za ka ga yana zaune na kan giyan shi, ba ruwan shi da kowa. Ya ɗauki karuwa yana wuce gaban jama'a, har ma ya sake ta yake jiran ya zo gaggaisa da ku, bai ji a cikin shi kawai. Mutum zai zo ya gaya muku shi fa bai iya kwana bai zina ba, saboda yana gani kamar kwalliya ne. Mutum zai zo ya gaya ma sai ɗankin da yake yi. Mutum yana ganin aikin da yake yin nan ba yana burge shi. Haka ɗan wuta kuma da yake kusa da shi da bai kai wannan munzilin ba, lokacin da zai fara na zuwa, sai ka gani ana ba da labarin, sai ce, "Bari mu girmama, mu ma za mu." Kamar a samu mutum ne gidan biki ya ɗauki makudan kuɗi yana ta manni kawai, yana manni, yana manni, yana manni. Sai wani ya ce, "Ai wannan bai iya fata ba, ai motar giya za mu kawo wannan iji." Allah ya kawo kuɗi, mu kawo irin su wane, su wane, su wane. A kwana ana tsira kawai, ana manni har gari ya waye. Ai wannan bai iya kashe kuɗi. Allah ya ce kuna tare da shi aiki aliya. Wa amma man kana min ahli shaqawa, mutumin da Allah ya zaɓe shi dan wuta ne, sai Allah ya sauƙaƙa mai aiki irin na wuta. Me isa? Wa lihada qala ta'ala, aka ce ana buga misali da faɗin Allah madaukakin sarki cikin Alqur'ani, fariqan hada, akwai tawagan da Allah ya shirye su aljanna, wa fariqan haqqa alaihim ad-dalala, akwai ɓangaren da Allah ya cancantar da mata kansu. Ke sa da babban annabi, annabi ya ga hakika babban nan bai shirya ba, ya dage, ya dage, sai Allah ya saukar da Jibril sai ka gaya mai, "Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha." Kai Muhammad baka shiryatar da wanda kake so, walakin Allah yahdi man yasha. Allah ke shiryatar da wanda ya zaɓa. Kai wa'azi kawai, innama alaikal balagh. Kai ta wa'azi kawai, kai ta da Qur'ani. Ma min hisabihim alayka, ba hisabi, ba hukuncin su akan ka, kai kam kai musu hukunci kawai, hisabi hukunci namu ne. Yi wa'azi. Faman sha'a falyu'min, wanda ya ga dama ya riƙi Qur'ani, wa man sha'a falyakfur, wanda ya ga dama ya saki Qur'ani. Kowa yayi, amma ajali idan ka mutu lahira za ka je. ثم علل ذلك إنهم اتخذوا الشياطين أولياء من دون الله. Allah ya ce, sai suka bar abin da annabawa suka kawo, suka bar littafin Allah, karantarwar salihan bayi, sai suka riƙi shaidan a matsayin masoyi min dunillah, suka zaɓi shaidan sama da Allah. Suna aiki da shaidanu, suna ainihin jinwa shaidanu, suna abubuwa wanda bai kamata ba. Ka duba mana, ko yanzu nan idan ka shiga ne ka buga, shaidanu sun bi ko ina ne akwai shaidanu. Duk inda ka ga ka ce ma za a baka arziki ajilan cikin gaggawa, wallahi shaidanu. Duk wata tsafi da za ka yi a yanzu ka yi kuɗi, shaidanu. Amma aikin aljanna, aikin imani, wannan ga sai malamai. Allah ya ce innama yakhsha Allah min ibadihi ulama. Ka sani kawai masu tsoron Allah a cikin bayinsa, Allah ya ce ulama su ne malaman. To yanzu ka duba malaman mu. Wani malamin za ka je zauren shi sai ka samu kawai ga wani katon faranti na duban ƙasa, buga ƙasa. A baki ga imani, amma a aiki munafiki. Tunda ya ƙaryata Allah yake la ya'lamul ghaiba illa Allah, sa'annan yana buga ƙasa. Da duk mutumin da yake duba da wanda yake zuwa wurin duban, su ne Allah yake cewa mai ittakhadhu shayatin awliya, sun riki shaydanu masoya.
Don Allah dai ya ce ba mai san ɓoye. Malamin sai ya ce kai zo mun sani. Duk mutumin da ya je wurin mai duba, to gara ka iji azumi. In ba ka yi tuba, tuba taubatan nasuha, idan ba ka ba azumin ka banza ne. Boka yana akwai abubuwa daban-daban, ko a sa ka kai yanka, ko a sa ka kauce, ko a sa a ce ma idan aka yanka ka tari jinin za a rubuta maka wani hatimi da shi, ko a ce ma za a yi ma rubutu wani rubutun ka je ka kawo ruwan maniyi naka, ko a yi maka rubutu da jinin haila. Wallahi abubuwan nan wa'annan ma kaɗan ne. Wani kam sai a ce mai idan ka zo kawai ka ɗauki ƙur'ani ka jefa a cikin salka, sa'an nan ka karanta kaza da kaza, sai ka ga mutum ya buɗe bahaya, ya ɗauki ƙur'ani izu 60 ya jefa cikin shadda ya rufe, yana karanta ainihin mai ambaton da aka ba shi domin duniya yake buƙata. Wani za a rubuta mai surkulle a ce ya je tsakiyar kogi ya je zuba. Wani a nemi tantabara a daka da wani ayoyi sai annan a bashi a ce ga wani laya za a sama tantabara. Wani za a ɗauki laya a ce mai je makabarta a je a haƙa a binne. Wa'innan duka aikin shaidanu ne. Shine Allah yake cewa innahum ittakhadhu shayatin awliya, sai suka riki shaidanu masoya min dunillah, kuma bayan Allah. Duk mutumin da zai ce ma ka nemo gashin wani, ko gashin baƙin akuya, ko zuciyan baƙin jaki, ko baƙin kare, ko ka kawo baƙin akuya wanda babu, ko baƙin kaza, ko jajar, wannan duk tsafi ne shaidanu ne. Idan ka aikata wannan ka raba kanka da aljanna, ka jingina imani ka kai bata. Qala Ibnu Jarir: min abaini dalala ala al-khata'i man za'ama anna Allah la yu'adhibu ahadan ala ma'siyatihi rakabaha aw rakibaha aw dalalatun i'taqadaha illa an ya'tiha ba'da ilmin minhu bi sawabi wajhiha fayarkibuha inadan minhu li rabbih fiha. Wannan yake cewa idan mutum ya ce ga fili ne, ko ka ɗauke shi akan hujja ko ka ɗauke shi akan kuskure, ya ce mutum ne da ya raya a cikin zuciyar shi Allah bai zai azabtar da bawa, babu wata azaba. Anna Allah la yu'adhibu ahadan ala ma'siya, Allah bai azabtar da kowa don ya saba ma Allah, sai yana aikata aikin bata. Aw dalalatin i'taqadaha, ko bata wanda ya kirkiri wannan batan da yake aiki irin na bata, yana ganin babu komai, ai akwai tuba, Allah bai zai halaka mutum da yana saba ma Allah ba. Illa an ya'tiyaha ba'da ilmi minhu bi thawabi wajhiha. Sai Allah yake cewa li'annahu law kana kadhalik, idan mutum ya kasance akan wannan hali ya mutu yana cewa ai idan kai sabo ma Allah bai zai kama ka ba. Kuma ce lam yakun baina fariqu dalal, yana ganin cewa shi bai daga cikin ɓangaren da suke batattu, allazi dalla, wa'inda aka batar, wa huwa yasabu annahu mutan, yana ganin shi shigayye ne. Wa fariqun hada farqun, wasu ɓangaren kuma shiryayyu ne. Wa qad farraqa Allah ta'ala baina asma'iha, Allah ya raba tsakanin sunayensu, wa ahkamiha, da hukunce-hukuncensu, fi hadhihi al-aya, a cikin wannan aya da Allah yake cewa fariqan hada wa fariqan haqa alaihimul dalal. Allah ya samu sai ina ga za mu tsaya. Wa yahsabuna mun ga ko wa yahsabuna annahum muhtadun. Sai kaga mutum yana gani a ran shi fa shirye ne, aikin da yake yin nan aiki ne na shirya. Bari in ba ku wani abu. Allah ya ba mu alqur'ani ko? Sai ka je ka karanci alqur'ani. A cikin alqur'ani nan akwai ayoyi daban-daban, babu wani aya na alqur'ani da za ka ɗauka da kyakkyawan niyya sai Allah ya biya ma buƙata.
In ka so ka sha, in ka so ka karanta, wannan ka ya rage naka. Menene kuskure? Ka ɗauki ayan Alƙur'ani ka haɗa da sunan mala'ika ko da sunan wani annabi, ko ka ɗauki sunan wasu aljanu, ko ka ɗauki wasu nambobi ka haɗa, shi ne sihiri. Amma ka rubuta Ƙur'ani tsantsa ka sha, ka sha halal. Kun fahimce ni? Ka karanta suran da ka ga dama duka, domin Allah yake cewa wa shifa'an lima fi sudur. Qur'ani waraka ne. Amma me sai kaga mutum ya ɗauki Alƙur'ani, sai kaga kamar tabbat yada abi lahabin wa tabb, sai kaga mutum ya juya karatun bayan da ake karantawa, sai yana juya shi da baya. Wannan shine tsafi. Ko mutum ya ɗauki alhamdulillahi rabbil alamin, duk wani mimun da yake cikin minjaye sai ya buɗe ya sa sunan wani a ciki, wannan kafirci ne, saboda sihiri, ba haka aka saukar ba. Duk mutumin da ya tafi da wani abu da ayoyin Allah, to wannan shine sihiri. In za ka rubuta Qur'ani, ka rubuta yadda tangaryen yadda ta zo, to wannan ne kana tare da mai kana neman tawakkuli da ayoyi masu albarka. Amma har idan ka ɗauki sunan wani, shi ko wani me matsayin shi da ayan Allah? Allah ya yi ka. Wannan magana ne mai ƙarfi, maganan Allah. In za ka rubuta shi ka iya wadace ka. Amma in har za ka ɗauki ka misali, sai ka ga wasu su ɗauki sun wa alqaina alayka wa alqaitu alayka mahabbatan minni ko maliki yawmiddin, sai ga an buɗe an sa sunan saurayi, an sa sunan budurwa, ko ba misali kamar karfa, sai ka ga cewa an ɗauki wata aya, ba zan karanta shi ba, sai ga wannan ayan sai a buɗe sunan mutumin, sai a sa, sai a ɗauki bakin zare a naɗe takardar da shi. Shi kam ko a binne a kabari, ko a samu abin nan, me ya kira shi ma, abin nan, shuri, ko a samu shuri, sai a ɗauki wannan layan sai a jefa cikin shuri, ayan Alƙur'ani. Domin me? Don a raba tsakani. Wannan shine kafirci. Wanda yake haka bai tuba, wallahi bai gyara ido da Allah. Sabida me? Ya canza ma'ana Alqur'ani. Alladina yashtaruna bi ayati llahi thamanan qalila. Wa'inda suka sai da ayoyin Allah ba yadda Allah yake nufi ba. Shine Allah yake cewa yahsabuna annahum muhtadun. Sai kaga mutum yana buga ƙirji, har yana ce maka shi sunan shi gobe da nisa. Yana iya ɗaukan Qur'ani ya lalata rayuwarka. Mutum zai hau kan itace tsirara yana karanta ayoyin Allah, in ya karanta shafin nan daga sama zai balle wannan takarda. Yadda take lilo a sama ta zo ta faɗi ya wulaƙanta ayan Allah, haka yake so Allah ya daidaita ka, kuma Allah ya biya mai buƙata. Kaga lokaci kaɗan kana cikin tafiya, hankali ka kwance, kwatsam mota ta yi hatsari, ba mai rasuwa sai kai kaɗai. Allah ya biya mu. Ko kaga mutum yana yawo da Qur'ani tsirara yana karanta wani aya, ko kaga mutum ya taka 60 a nan, 60 a nan, yana riƙe da zikiri yana har gari ya waye, saboda Allah ya daidaita wani. Gashi nan, wa yahsabuna annahum muhtadun, suna ganin cewa abin da suke yi gaskiya ne, ba gaskiya ba ne. Innahum ittakhadhu shayatin awliya, sun riki abin da shaidanu ke karanta musu, suke cewa ai sirri ne da aka samu daga ƙarƙashin kujerar Annabi Suleiman ko Annabi Dawud. Allah yake cewa ma kafara Suleiman walakinna shayatin kafaru. Ƙarya suke yi, Annabi Suleiman bai yi sihiri ba, amma ne shaidanu su ne kafirai, su ne suka yi sihiri. Saboda haka in aka ce ma wannan hatimin Suleiman ne, ƙarya suke yi. Domin Allah ya in kana ka je Bakara, wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakinna shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa sihra. Shaidanu suna karantar da mutane sihiri tsafi. Ka je ka karanta wurin. Allah ya samu dace. Abin da muka karanta ya Allah ka ba mu lada. Abin da muka kuskure Allah ka yafe mana. Damuwar mu Allah ka yaye mana. Ya'ya duk waɗanda suka zana jarabawa a cikin wannan sati ko sati mai zuwa ko wata mai zuwa, Allah ka ba su nasara. Duk musulmai wanda suke ƙoƙari sun yi karatun suna buƙatar waɗannan takardun nasu, Allah ka taimake su ya Allah. ‘Yan kasuwar mu, albarkacin wannan wata mai albarka, ya Allah, duk wani mai neman arziki, mai neman ɗan kasuwa a wannan unguwan ko ba unguwan nan ba, yana neman halaliyar, ya Allah ka buɗe mai ƙofar arziki.
Wa'inda suke aiki, Allah ka sa albarka aikin. Wa'inda suke aiki a kamfanoni, Allah ka taimake su. Direbobi, Allah ka taimake su. Wanda bai da sana'a kuma Allah ka ba shi sana'a. Wanda kuma yana da takardu yana neman aiki bai samu ba, Allah ka hore masa inda zai aiki mai albarka. Wanda suke da mata suna da ƴaƴa, Allah ka ba su abin da za su ɗauki ɗawainiyar iyalan. Allah ka sa mana albarka. Allah ka cika unguwan nan da albarka. Allah ka cika mu da albarka. Allah ka ba mu shugaban ƙasar Najeriya lafiya. Allah ka ƙara mana lafiya da zaman lafiya. Allahumma lakal hamdu kullu wa lakal shukru kullu wa ilayka yurja'u kullu. Allahumma alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka al-masir. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh dhalimin. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم يسر لنا ولا تعسر، وزدنا ولا تنقصنا. اللهم جد لنا في تيسير كل عسير، فإن تيسير كل عسير عليك يسير. ونسألك اليسر والمعافاة في الدنيا والآخرة. اللهم يا راحم الضعفاء والفقراء والمساكين، أنزل رحمتك علينا وعلى والدينا وعلى سائر المسلمين الموحدين في كل مكان برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت،